Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro. Kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu, cikin wannan sako za ku ji Jamil Muhammad Mustapha ya yi magana kan sakin Seaman Abbas Haruna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jamil Muhammad Mustapha, wadda kuma Matawallen Afaka ne kamar yadda ya rubuta a shafinsa na sada zumunta na Facebook, ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari wurin sharewa matar sojan ruwan nan wadda a kora daga aiki hawaye ta hanyar fitowa social media da nuna rashin jin daɗin su kan lamarin da kuma bayyana irin matakan da za su ɗauka idan har ba a yi wa Husaina Ilyasu da mijinta Abbas Haruna adalci ba. Bayan Seaman Abbas Haruna ya shaki iskar yanci, Jamil Muhammad ya yi karin haske kan lamarin tare da cewa maganarsa ta ƙarshe kenan. Ya nuna goyon bayansa ga Husaina matar sojan ruwa tare da gaskata maganar ta. Idan ba a manta ba, a martanin da hukumar sojan ta fitar ta nuna cewa matar Seaman Abbas Haruna ta yi karya, kuma bayanan da ta yi a gidan talabijin na Human Rights wadda aka fi sani da Brekete Family ba daidai ba ne. Amma Jamil Muhammad Mustapha ya ba da nasa hujjar cewa matar sojan tana da gaskiya. A cewarsa, da Husaina wadda aka fi sani da Maman Shahid ba ta yi magana a gidan rediyo na Brekete Family ba, da hukumar soja ba za su yi komai akan kes ɗin ba. Hakan kuma ya sake nuna da cewa sun san sun kore shi daga aiki, amma suka sare shi kusan shekaru ba tare da mika hukuncin kotun soja wa shugaban sojoji ya sa hannu ba, sai da matarsa ta je gidan rediyo na Brekete Family ta yi magana. Ya sake magana kan tuhuman da hukumar soja ta yi wa Seaman Abbas da dai wasu bayanai da dama kamar yadda za ku ci.
Kusan wannan bidiyon zai zama ita ce ta ƙarshe da nake son ne magana kan issue na Seaman Abbas. Wata abin da ya sa na zo ina magana yau na ƙarshe kan maganar Seaman Abbas shine bidiyon da Defense Headquarters suka sake jiya a AIT. Jiya Asabar, duk wanda ke kallon AIT ya ga sun sake bidiyo na yadda aka hukunta Seaman Abbas a AIT misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. An nuna ma Najeriya a lokacin da aka hukunta Seaman Abbas, mun gani. To, wannan kenan. Mu abin da sa muka shiga cikin wannan lamari, muke sharhi, muke bayani, shine a yadda matan Seaman Abbas ta zo ta gabatar da bayani, dole mu tausaya mata. Kuma a har yanzu muna kan bakanmu na tausaya mata. A har yanzu muna kan bayananmu na cewa abin da ta yi ya yi daidai, saboda sojoji sun caji ɗin Seaman Abbas laifuka guda uku. Na ɗaya, sun cajin shi akan disobedience to order. An ba shi ya disobedience to order yana nufin bai yi biyayya da shugaba ba, shugaba ya ba shi command ya ƙi biyayya. Na biyu, sun cajin shi kan an ce a arresting ɗin shi, ya ƙi ya bada arresting ɗin shi, resistance to arrest. Na uku, sun cajin shi kan cewa public and service destruction, wato suna nufin wannan harbin nan da yayi ya ɓata ma gwamnati property ta na bindigo, na bullet, suka cajin shi. To, mun ji ko mun yadda, amma nan da bayani da nake so da na ƙare shi ne, mu mun ji daɗi fitowar matar shi da ta fito ta gaya mana mu 'yan Najeriya na ga abubuwan da ke faruwa dangane da mijinta. 'Yan Najeriya kuma sun sani, kuma wannan abin ya zama 'yan Najeriya eye opener. Idon kowa yanzu ya buɗe, ya waye kan wannan lamarin nata. A tun 20 shekara 2 kenan da ya wuce da suka yanke mishi hukunci, yadda suka gaya mana suna jiran sai Chief of Naval Staff ya sa hannu. Tun shekara 2 suka yanke mishi hukunci. Yanzu wannan mata da bata fito ta wannan magana ba kenan, da har yanzu bawan Allah nan yana nan kargame a hannunsu, sai ranar da suka ga dama su je su kai masu Chief of Naval Staff su ce ya sa hannu. Inda aka bi kun yanke mutum hukunci shekara 2 da ta wuce, what is there da ba za ku facilitating na cewa a je a sa hannu cewa an kore shi ba? Amma kuka aje shi tana cikin wahala, tana cikin damuwa, 'ya'yanta ko yaya ne za ta yi rayuwanta bai dame ku ba. Ba wannan sai da ta fito yanzu ta zo ta yi bayani kafin aka samu aka sa hannu, Chief of Naval Staff ya sa hannu, aka ce an kore shi. Domin wannan abin ya mana daidai da ta fito ta gaya ma 'yan Najeriya. Kuma abin da 'yansu suke gaya mana cikin sojoji cewa nata ma wasa ne, akwai wasu garkame wanda issue ɗinsu ma ya fi wannan. Sojoji suka faɗa haka, an doji nata ne. To mu ba wai muna da wani matsala da gidan soja ba ne. Mu muna son aikin soja, muna jin daɗin da soja take aiki. Institution ne da muke respect ita, saboda sojojin ba za su iya yi ba ba mu mu farin hula, mu ma ba za mu iya yi ba ba su.
Amma mu kuma abin da muke kira, muna kira ne ya zamanto suna da adalci, yasu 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 yasu, saboda idan kai ne kake position yau, gobe za ka zo ba kai bane. Mun ga former chief of army staff, Lieutenant General Tukur Buratai, yau ya dawo yana yin aikin da muke, ya dawo ya zama ɗan civil society, aikin taimakon al'umma yake yi. Kafin da mun ya shiga civilian ne shi, ya zo ya gama aiki, ya dawo kuma ya zama civilian, yanzu kuma yana yin aikin civil society. Kuma wanda kuke da uniform din, gobe kuma za ku dawo kuna yin aikin civil society. So amma wani posterity ne za ku bari a cikin aikin? Shine ku yi adalci, ku yi adalci. A wannan ne muke kira ga sojoji, duk wanda aka mishi hukunci irin Seaman Abbas, yana jiran pending na chief of army staff, chief of air staff, chief of naval staff su sa hannu. To dan Allah muna roƙon su da su gaggawan sa hannu, in na saki ne saki mutanen nan su ke samu yancin su. Don yanzu mu ba wai hukunta sojojin ba ne ke gaban mu, a hukunta yan bandits na ƙasa da suka addabi mutane, suka hana mutane zuwa gona, suka ɓata mai ƙasa tattalin arziki, suka sa investors suna jin tsoron su kawo dukiyarsu Najeriya, a ɗauki matasa aiki. Mu shine dame mu, kuma da maganin wa'annan a ajiye yan uwanku sojoji na ƙasa da ku a cell ba. Eh, ba mu ce ba za su yi laifi da za ku hukunta su ba, za su yi laifi kuma hukunta su. Aka hukunta su, a dispensing injustice da wuri. In mutum ya san prison zai ce ya je, in kuma ya san an kore shi ne an kore shi, ya fito ya nemi wani abin da zai yi. Allah ya sauke, Allah ya ba mu Seaman Abbas lafiya. Mun gode, muna fatan alkhairi ga 'yan ƙasa.
A wani karin labarin kuma za ku ji ana fargaban mutuwan mutane da dama yayin da 'yan bindiga sun kai hari a sansanin soji a jihar Imo. Wasu 'yan bindiga sun kai hari karamar hukumar Ehime Mbano a ranar Talata, inda rahotanni suka bayyana cewa sun kashe sojoji da dama a sansanin sojoji da ke yankin. Harin na zuwa ne mako guda bayan wasu da ake zargi ɓata gari ne suka cinna wuta a cibiyar karatu ta jami'ar Noun da ke Izioke Esu a karamar hukumar Ehime Mbano. The Cable ta rawaito cewa maharan sun kuma ƙone gidan Frank Ibehim, tsohon sanatan mai wakiltan Imo ta Arewa. A wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta, an hangi 'yan bindigar na rera waƙoƙin yaƙi yayin da suke ƙone ababen hawa. "Mu mala'iku ne, mala'iku sun zo sojoji su gudu, me yasa suke gudu? Kamata yayi su saya su fuskance mu," in ji maharar. Wani mazaunin yankin ya shaidawa jaridan The Cable cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da ƙarfe 8:30 na dare. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.